Wane ne yake mamakin zargin da Sanata Natasha take wa Akpabio? Ya ɗaga hannu. Maga, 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 daga hannu, daga hannu, daga hannu, maga ko a ga kana. Kai, wai yanzu kai kake mamakin mutumin nan wanda sanda jama'a suke fama da yunwa da talauci za su yi zanga-zanga ya ce ku je ku ta zanga-zanga, mu muna gida muna cin abinci? Ko wannan mutumin ne ka manta sanda ana cikin talauci an ƙara farashin komai, mutane suna shan wahala, amma ya yi subutar baki ya ɗauka babu kyamara yake cewa wai kowane sanata ɗan majalisa ya je ya duba cikin akawun ɗinsa an tura masa da 'yan kuɗaɗen addu'a, abin da karya doka ne. Ba kai mamakin waɗannan ba? Shi ne aka ringa mamakin dan an ce gashi irin abin da yake ƙoƙarin yi da Sanata Natasha.
Tan 100 na dabino Saudiya ta ba mu kyauta, kyauta na azumi. Saboda kaga jama'an mu za su yi azumi, su yi addu'o'i, sannan su gode mana saboda tausayi da jin kai da muka yi musu.
Amma saurara ka ji, kawo kuma dabinan nan ai kadara ce, ko ba haka ba? In aka sai da su za a samu abin nan, me zai hana da mu bar su su ruɓe a cikin wani waya house ko wannan? Ai kuma mun albarkaci aljihunan mu, ya ka gani?
Babu shakka, kasan kuma Allah yana taimako wanda ya taimaki kansa, ko ba haka ba ne? Saboda haka za mu iya sauke duka dabinan nan, sai mu ɗibi kamar tan 80 mu sai da su a farashi mai kyau, sai tan 20 sai a yi hotuna, ko ba haka ba?
Daɗina da kai honorable akwai kunya, ka kuwa tan 80 akan kowane tan ɗaya naira kamar 50,000, za mu tashi da naira miliyan 4 kenan wanda zai shiga aljihunan jin tausayi da kai namu. Kuma dama akwai sabon marsani da nake so in saya.
Jama'a kuma kowa zai samu rabansa, ko dabino ɗaya kowane gida guda ɗaya zai koya musu tattali.
Ya yi daidai. Akwai yaro na wanda na yawa hanya ya sami aiki a airport, kaga shikenan zan mishi magana a sai da za a yi paperwork, takardun da su ɓace.
Yawwa, kuma kaga idan muka karɓi kuɗin sai mu ba da sadaka na kaso 2 cikin 100 a gidan marayu, ko? Kaga wannan ya nuna cewa mu masu tausayi ne. Ragowa kuma 98 cikin 100 sai a yi infrastructure ko abubuwan more rayuwa. Wannan sabon gidan nawa za a gyara.
Ya habibi, wai mai Amurka wannan suka saka a gaba ne? Gina tattalin arzikinsu da bunƙasa ilimi da jin daɗin 'yan ƙasarsu. To zuba dala biliyan 600 a cikin tattalin arzikinsu. Su kuma waɗannan 'yan Najeriya fa me suka saka a gaba? Su kuma gardaman addini. Musulmi ya ce ya fi Kirista, Kirista ya ce ya fi musulmi, 'yan Shi'a su zagi 'yan sunna, 'yan sunna su zagi 'yan Kadiriya, 'yan Kadiriya su haka dai. Tura musu tan 100 na dabino. Jira, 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 jira. Ya za a yi ka fi taimaka waɗannan turawa bayan ga waɗannan baƙaƙen waɗanda sun fi kusa da mu? Kai, Najeriya ce fa, ban san hauka. To ai ka ji kuma fa. Bar tunkiya da kare ne. Tunkiya ta fi amfani, amma in ka bata dusa ma ci za ta yi saboda sakarya ce. Shi kwakware ba shi da wani amfani, amma kuma sai nama da ɗan abubuwa masu daɗi yake ci. Ina lillahi.